Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Matar Hamza, kashi na biyu. Murmushi Yasir yayi ce, "Ka dai sake riƙe aƙidarka, domin shi ne zai cece ka gobe kiyama." Kai ya sake ɗagawa yana faɗin, "Wannan gaskiya ne, ni abin da ma ya kawo ni wajenka a yau shi ne." Ya zayyane mai komai ba tare da ya rage ko ƙari ba. Sosai Yasir ya shiga salati, rai ɓace ce, "Kai, amma wannan tsinannen likitan an yi asararre, wallahi har na ji mutuncinka ya ma ragu a idona. Yanzu matarka ta zama matar mutum biyu? Duk wani bubbuɗawar da za ka yi a banza, akwai wanda ya san sirrinka? Kai amma Hamza, ka rako maza wallahi, har na ji kamar in kwashe ka da mari. Don Allah kama gabanka, ni kama ɓata min rai." Ya ƙarasa yana buɗe motar sai fita rai ɓace. Hamza na kiran shi amma ko juyowa bai yi ba. Kai ya dafe ya ce, "Duk baƙin cikin da kake ji baka kai ni ba Yasir, amma ba komai." Ya tada mota ya tafi gida. Yana shiga ko rufe gidan bai ba, ya kwanta akan kujera yana hango yadda komai ya kasance. Wani masifaffen zazzaɓi ya rufe shi cikin lokaci ƙanƙani, haƙoransa suka fara haɗewa. Asibiti kuwa, Khalid kanin shi rai ɓace ce, "Mama, yanzu kina jin abin da yake faɗa min? Wallahi Yasir duk shi ne ya ɓata shi, kuma na rantse miki da Allah baya son sa, saboda ɗaukar mahaukaci yake masa. Yau ina mai faɗa miki duk abokan Yasir sai sun san menene ya faru." Kai ta girgiza ta ce, "Bari kai dai, ina zuwa." Ta shiga ciki inda ta iske Zinat zaune ta zuba ma ɗanta mai kama da uban shi ido, hawaye na sulalo mata. Cikin tausayi ta ce, "Sannu kin ji? Barkanmu Zinat, Allah ya ƙara baki lafiya. Ki bar kukan tunda Allah ma ya sa an yi lafiya, a ta san barka." Kai ta girgiza tana haɗe kukanta ta ce, "Mama, aiki za su min saboda na samu matsala, duba da ɗaukar lokacin da aka yi ba a kawo ni asibiti ba da kuma yadda yaron ya zo bridge." Salati ta ɗauka kamun ta ce, "Ki haƙuri, kowa da kaddararsa, bari in kira iyayenki." Nan ta kira familin su Zinat ta shaida musu. Nan da nan ko sai ga su sun zo. Mamarta ta musu sallama akan bari ta je ta yi girki ta dawo. Tana fita Zinat ta fashe da kuka, ta kalli mahaifiyarta da ƙanwarta Nusaiba ta ce, "Mama, wallahi tallahi na gaji da zama a gidan Hamza. Tun satin aurenmu nake faɗa miki damuwata, amma kina cewa na yi haƙuri. Yanzu haka zan lalace, gashi likita ya ce." Ta zayyane mata komai, ta ƙarasa tana kuka. Sosai mahaifiyarta ta girgiza amma ta danne ta ce, "Zinat, gidan aurenki shine rufin asirinki. Kin ga mu matan mahaifinki mu huɗu ne, aƙalla yana da yara kusan guda 46 banda wanda suka rasu. Yanzu in na ce ki koma gida, ya za ki iya rayuwar wannan gidan? Ki ba ma kanki shawara mana. Tun mahaifinki na saurayi har yanzu da tsufa ya kama shi, bai taɓa mallakar gidan kansa ba sai haya. To in ban baki haƙuri ba, ya zan miki? Ki rufa mana asiri don Allah, ki zamanki, wata rana sai labari." Kuka sosai take don tabbas ana tauye ta, amma wallahi zaman gidansu ya fiye mata zaman gidan Hamza, saboda shi rayuwar aure ana yin sa ne akan so da ƙauna. Da lallashi mamanta ta samu ta yi shiru, ta kama ta suka je ta ɗan gyara mata jiki suka dawo, ta haɗa mata tea da aka kawo ta sha ta yi bacci, ita kuma ta goya bebin. Hamza kuwa sallar la'asar ma kasa tashi yayyayi ta saboda jirin da ke ta fesa shi da ƙasa. Da ya miƙe wani irin tsanar Zinat yake ji da abin da ta haifa. Bayan sallar isha'i ƙaramin kaninsa Amir ya zo kawo mishi abinci, nan ya iske halin da yake ciki. Dole aka kira mai likitan cikin unguwa, ya zo ya duba shi, ya bashi magani da masa allurai, aka sa masa ruwa. Washe gari lafiya lau ya tashi, amma babu kuzari ko walwala a fuskarsa. Bayan ya yi wanka ya shirya, ya samu waje ya zauna don ba shi da burin fita ko kasuwa, saboda gani yake duniya za ta tsine mai da ɗaukarsa samholan namiji. Yana cikin wannan alheri ya ji ana buga gida kamar za a ɓalla ƙofa. Ya zo ya buɗe, nan ya ga Zinat da yayarta da suke uba ɗaya sai ƙanwarta. Da sauri ya juyo ya yi ciki, ya shige ɗakin shi ya rufe, yayin da ita ma fuskarta da take murtuke ta shafa shi ta wuce suka yi ciki. Suna shiga 'yan uwanta suka fito suka hau hidima ɗora tukwane da suka zo da su. Fita ya yi ba tare da ya leka ba, ya yi wucewar shi kai tsaye shagon Yasir da yake sai da lemu. Fuska ba walwala suka gaisa, nan ya ce, "Wai kai Yasir, maimakon ka lallashe ni, ka san ban da wanda ya fi ka, shine sai ka watsar da ni?" Cikin takaici ya ce, "To me zan ma? Shawara za ka bani?" "To ka sake ta, don ba abokiyar zama ba ce," cewar Yasir yana tsare shi da ido. Ido ya zaro ya ce, "Kul, kar bakinka ya sake faɗar wannan maganar Yasir.
Ni ai ba da kiki ba ne da zan iya sakin mace wani ya aura, kawai dai zan yi maganinta. A fusace ya ce, to idan ba za ka sake ta ba, ka killace ta, ka mayar da ita shara, ka je ka zaɓi yarinya tsarkakakka ka aura wacce ta san darajar kanta. Shiru yayi kamun ya ce, wannan shawara taka ita ce gaskiya, kuma haka za a yi. Akwai ɗiyar Malam Halilu mai almajirai, sai ya damar ja, ita ya kamata ka ɗauka. Tana da kyau, akwai ilimi, tana kuma bayar da karatu wa matan aure duk dare, ka bincika ka je. Cikin farin ciki ya ce, na yarda na amince, ba ma sai na bincika ba, ko zan iya zuwa na ganta yanzu? Cewar Hamza cikin zalama. A'a, zan dai je maka ni na samu mahaifinta da maganar, in ya so da daddare kai sai ka zo mu je. Wannan shine kawai abin da za ka yi ma matarka, ka koya mata hankali. Shawararka ta yi sosai. Yauwa abokina, don Allah ka fita harkarta, kar ka kuskura ko hannunta ka sake riƙewa, ka zama mai kishin kanka. Insha Allahu, Hamza ya ce cikin gamsuwa, yana buɗe firij ya ɗauki lemu ya haɗa da bread ya ci kamun ya wuce kasuwa da ƙwarin shi. Ta ɓangaren Zinat ko sosai suka sha mata kai da hayaniya, don duk 'yan gidansu ne suka zo. Ita san ma ba ta jin daɗin jikinta, amma sun ishe ta yara da manya. Tsaki kawai ta yi ta juya kai tana limshe ido, don hakan ne kawai mafitarta. Tsawon kwana 5 ya kama haifuwa na da kwana 6 bata sake sanya Hamza a ido ba, don duk wani abin da zai haɗa su baya yarda da shi. Ɗakin shi na zaure ya koma yana kwanan shi, ya shirya ya kama gabansa da safe. Zuwa wannan lokacin abin nashi ya fara isarta, don duk 'yan kayan abincinsu sun kare saboda zaman barka da kuma yanda 'yan gidansu ke ta zuwa zuga guda a ci a tafi da shi. Wajen ƙarfe 10 ta hana idon ta bacci, ganin washe gari suna, amma ko cefa ne bai kawo ba. Dole ta tunkare sa. Ƙarfe 11 ta isa bakin ƙofar tashi, da karfinta ta sanya hannu ta tura ta shiga. Kwance ta samai yana waya, ya takure cikin kusurwa kamar shedan, sai wani yashe baki yake. Kallanta da yayi ne ya sa shi faɗin, sayyada zan sake kiranki. Ya kashe wayar. Sosai gabanta ya faɗi, amma bata nuna ba, sai ma waje da ta fara neman ima kanta. Ya daka mata tsawa da faɗin, ba mai shigo min ɗaki sai mai tsarki, don haka wuce ki fita, kar ki kuskura ki zaunar min. Murmushin takaici ta yi ta ce, Allah ya baka haƙuri, na zo ne dama akan maganar suna da za a yi. Kana yaro ba shi da kayan da za a same shi, ni ma nawa har yanzu ba a kawo min ba. Wata iriyar shewa ya sake, ganin ba a je ko ina ba, ta fara shiga matsala. Ya ce, ai tun da kika raba mana kanki ni da likita, to wallahi hakkinki ma ya zama biyu. In na baki makwanci, shi ya baki ci, don haka fita ki bani waje. Duk uban da zai zo ya zo da shinkafar shi gwangwami biyu, ki haɗa ki ba su su dafa, fita na ce. Murmushi ta yi a karo na biyu ta ce, shikenan na gode. Menene sunan yaron? Ɗan likita, ya bata amsa a fusace. Ikon Allah, wannan mutumin, wannan mutumin, Allah da ya shirya. Cikin nutsuwa ta ce, masha Allah, Allah ya raya mana shi kuma ya sa ya gaji mai sunansa. Tana karasawa ta yi waje, yayin da ya yi zumbur zai kamo ta. Wayar shi ta shiga ringin, ganin sai ya dace ya sa ya ɗaga cikin farin ciki. Ya ce, Murjanatu ‘yar baba. Murmushi ta ce, na kasa jurewa. Ka san ka kwashe duka zuciyata yau ɗaya da haɗuwar mu. Kamun taɓan da ba zai iya goguwa ba. Ina son ka sosai mai Hamza. Baki ya yashe yana faɗin Allahu Akbar ƙabiran. Daga nan suka ci gaba da musayar kalamai. Washe gari aka tashi gida babu abin da za a ci. Ga mutane na ta shigowa aikin suna, ita kam ido ne kawai nata. Ba yanka balle a kai ga maganan girki. Yaro kuma duk wanda ya tambaye ta menene sunansa za ta ce Muhammad. Karfe 12 ko kalaci ba ta yi ba, sosai yunwa ke cinta, amma babu komai a gidan, komai ya kare. Wata makwabciyarsu ce dattijuwa mai suna Inna Abu ta shigo suka gaisa, ta bata kuɗin suna 200 ta kama gabanta. Jikinta har rawa yake, ta ba ma kanwarta ta siyo mata taliya da manja, ta duka ta ci ta bata sauran. A taƙaice sai ƙarfe 3 aka shigo da katuwar kula guda biyu sheke da tuwo da miyar taushe daga gidansa Hamza. Nan fa kowa ya ci yayi hani'am. Mai jego kuma kayan fitar bikinta ta ɗauka ta kara sanyawa, ta yi kyau abinta. Ɗanta kuma ta sanya masa gumamar da ta siya masa, suka fito fes. Ba laifi ta ɗan samu kuɗin suna, duk da ba ta yi domin ya ce bidi'a ne. Baya bata ko biyar ta kai duk inda suke da ita. Ta san kuma duk wanda ya bata, ya bata domin Allah ne. Washe gari maman shi ta zo da sanyin safiya ta ce, yau ne zaki koma asibiti, amma tunda aikin gobe ne ku bari ku gama soyanku, ko zuwa yamma sai a kai ku ko? Shiru tai tana yin kasa da kanta. Zinat, magana fa nake miki. Cikin sanyinta ta ce, mama, da mun wuce kawai, yanzu babu abin da zan yi.
To wa za ku bar ma aikin naman? Mama, bai masa yanka ba, suna ma ni na sanya masa, ko huɗu ba ba a yi masa ba, na dai masa abin da na iya. Ya ce sunansa ɗan likita, ni kuma na mayar masa da Muhammad. Ido mama ta zaro tana tafa hannu, ranta in yayi dubu a ɓace yake. Yanzu Hamza har ya kai girman da za a yi masa haifuwa ya ce ba zai yanka ba, amma dai ai yaron nashi ne ko, tun daga ɗigon tawadar Allah da ke bisa karan hancinsa a kan hancin bebin, daidai idonsu iri ɗaya ne, yatsun kafa ma, kawai fari ne bebi zai gwada mai da zai ce ba nasa ba ne, zai ci ubansa kuwa. Ina zuwa, ta ce tana mikewa cikin bakin cikin da Hamza ke sata. Waje ta fita ta kira shi ta hau ɗura mai ashar. Yana ba ta haƙuri da faɗin yanzu zai kawo. Cikin minti 20 sai ga ɗan akuya da ko shekara bai ba an sako a buhun semo an kawo, har da 'yan ciki-ciki bakar leda, sai ɗan kokon kai kamar na balagaggen kaza. Bakin ciki ya sa mama fashewa da kuka tare da sake kiran wayarsa, amma a kashe. Dole aka samu aka soya naman don kar ya lalace. Karfe 6 suka yi asibiti ita da mama da mahaifiyarta sai kanwarta. Mama ta biya kuɗin aikin duka don ta yi alkawarin sai Hamza ya gane ba shi da wayo. Gwara ma da ta ƙyale shi da ya musu hauka. Washe gari aka yi mata aikin ta lafiya lau aka fito da ita, sai fatan nasara. Hamza ko da ya dawo gidan cikin dare ya ji shiru, da farko bai damu ba don ya yi tunanin sun yi bacci. Washe gari ya ji shiru, babu ko kaurin icen da suke banka mai. Haka da ya daure ya leko ɗakin nata, ya gan shi gam da kwaɗo an rufe. Wata irin faɗuwa gaban shi ya daidai lokacin ya zari wayarsa ya shiga neman layin 'yan gidansu Zinat don ya san wanka aka tafi da ita. Amma saboda rashin mutunci ko su faɗa mai zai ci uban kowa don sun taka ka'idar shari'a. Dole su maido ta yanzu. Bayan sun gaisa da mahaifinta ya ce, Baba, a ce ta dawo gida, ban ba ta izinin zuwa wanka ba, ina jiran su. Mahaifinta ya ce, ai Zinat na asibiti, ka manta har ma sun fito daga aikin da za a yi mata. Gigitaccen ihu ya sake, daga shi sai dogon wando. Jikin shi na bari ya hau tausa ma motar shi ɗin shago saboda ɗimaucewa, ganin zai ɓata mai lokaci, gashi ba mashin a hannunsa, tsadar mai ya sa ya sai da shi, ya sai keke. Dole ya haye keke ya nufi asibitin rai ɓace, yana faɗin wallahi ko yanzu aka ɗora miki wuka sai kin dawo gida, don uban kowa za su ga ƙarfin igiyar aure. Yau zan buga shari'a da uban kowa akan iyalina. Bakin gate ɗin farko aka tare shi da tambayar ina za ya je, suna bin jikin shi da kallo. Matata aka yi ma aiki, sunanta Zinat, jiya aka kawo ta. Uzuri suka masa dan da ganinsa a firgice yake, suka ce ya wuce. Da tambaya ya gano ɗakin da take. Matar da take ta sauran ɗakin ya kalla, ya mata kwatance, ta mai tambayoyi da irin aikin. Ya faɗa mata, ta nuna mai ɗakin da Zinat ɗin take. Har ya matsa ya dawo kusa da ita ya ce, Mama, da gaske wai in za a ma mutum aiki baya shiga da sutura? Murmushi ta ce, ai shi aiki in za a ma mutum, yaro ko ɗan kunne ba a shiga da shi. Allah dai ya sa an mata a sa'a, don irin wannan aikin wuyar sha'ani ce da shi. Ta juya ta ci gaba da kullin ayarta soyayya. Da a ce ta ga fuskar shi da sai ta ji dama bata ba sa amsa ba, don kuka yake sosai. Kai tsaye juya ya faɗa ɗakin, kowa na ganinsa kamar marar hankali. Wasu ma majinyata sun fara ihun kwarto. Mama da ta hango shi ta yo inda yake, ta fara ɗauke shi da mari tare da ture shi waje, ta ce ya fita. Duk yanda ya so ta fahimce shi, ta sa mai sharaɗin in ya kara taku ɗaya sai ta ɗaga mai nono. Cikin kuka ya ce, ya salam, yanzu mama dan na sa tsaro akan iyalina shikenan yau har da faɗan zaki ɗaga mun nonuwa? Mama, Hamzanki ne fa. Mama, kin shi a ce kina alfahari da ni fiye da dukkanin yaranki, amma ki yi haƙuri, ya ce yana fita inda ma ya ajiye keken mantawa ya yi. Sai dai a kasa ya tafi. Bakin ciki 10 da 20 a wannan ranar Hamza kasa bacci ya yi. Yanda ya ga dare haka ya ga rana. Bayan kwana 2 bai sake waiwayar su ba. Ya sake jin tsanar Zinat ga baki ɗaya. Ya mayar da hankalinsa a kan Murjanatu inda take auna mai kalamai. Duk ta gama birkita mai karamar kwakwalwarsa, har mamakin yadda diyar malam ta san wani abin yake kamar haka, amma so ya hana shi gane gaskiya. Washe gari ya je wajen yayan mahaifin shi da maganar san a kai masa kuɗin na gani ina so, a kuma sanya rana ƙarshen wata. Sun amince mai don ya ba su tabbacin ba zai iya riƙe kanshi ba tsawon watanni da Zinat za ta warke. Nan suka yi na'am da uzurinsa ba tare da mama ta sani ba. Suka je suka yi tambaya da kai kuɗi har ma da sanya rana wata 2. Farin ciki wajen Hamza ba a magana. A ranar raba dare suka yi suna fira kamar ba gobe. Zinat kuwa sai da ta yi sati ta ji sauƙi sosai, aka ba ta sallama da sharaɗin ko za ta koma ma mijinta sai ta kai tsawon wata 3.
Shi ma akwai ka'ida. Haka wannan dalili ya sa mama ba ta izinin a wuce da ita gida za su zo. Duk da halin da gidan nasu yake ciki, amma ta yi farin ciki sosai. Nan aka wuce da ita da yamma, sai ga kayan abinci daga gidansu Hamza da kuma icen wanka an kawo mata da kayan bebi. Nan fa suka adana saboda ita ba za su yarda a ce kowa sai ya ci ba. Abinka ga yawa yanzu a fara jajen ya ƙare. Cikin nutsuwa take wankanta, ta ɗauki rayuwar gidan Hamza ta jingine, sai ma ta yi kwana da kwanaki ba ta tuno shi ba, don ya riga ya fita a ranta kwata-kwata. Allah sarki, wannan kenan. Duka-duka anan zan dakata, sai mun haɗe da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin.